Ga labaran bi da bi. Wata gobarar daji mai ƙarfi ta sake tashi a yankin Los Angeles, lamarin da ya tilasta wa hukumomi fara kwashe dubban mutane zuwa wasu wurare na daban domin samun aminci. Gobarar ta fara ne a ranar Laraba kusan mil 45, wato kilomita 72, a arewa maso yammacin birnin Los Angeles, a kusa da tafkin Castaic, wani yanki da yake cike da tsaunuka, gidajen zama da makarantu. A halin yanzu gobarar ta bazu zuwa faɗin wato murabba'in ƙasa 10,000 saboda ƙarfin iska da yanayin buji, amma mahukunta sun tabbatar da cewa bata kai ga lalata gidaje ko wuraren kasuwanci ba. Hakanan sun ce suna fatan kashe ta kafin ta yi muni. Wato yankin ya sake shiga shirin wato karta kwana saboda wannan wutar, inda ta girgiza jihar. Rahotanni sun nuna cewa mutum 31,000 aka kwashe daga yankunan da abin ya shafa, yayin da aka yi wa wasu 23,000 gargaɗi su tashi daga gidajensu, ciki har da fursunoni guda 500 da aka mayar zuwa wani wuri daban. Shugaban hukumar kashe gobara ta Los Angeles, wato Anthony Moran, ya bayyana cewa ma'aikatansa suna aiki tuƙuru don shawo kan gobarar, inda ya ce mun kwashe kusan kashi 15 cikin 100 na gobarar zuwa wato safiyar Alhamis. Hukumomi sun ce wannan gobarar ta bambanta da wutar dajin da aka fuskanta kwanakin baya, wadda ta yi sanadin mutuwar mutum 28 tare da lalata gidaje sama da 10,000 a jihar ta California.